Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Tarkashi ana wata ga wata. Yunƙurin juyin mulki a ƙasar nan ta Ivory Coast, wato dai Cote d'Ivoire, da sojojin ƙasar nan dakarun mazan fama suke ƙoƙarin yi masa a halin yanzu. Wato dai wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu daga cikin sojojin ƙasar nan ta Ivory Coast, ko dai a ce Cote d'Ivoire, suna gab da yi wa shugaban ƙasarsu Alassane Ouattara juyin mulki, bayan yadda aka bayyana cewa dama shi ne nan yake kawo wa shugaban ƙasar nan ta wato dai fa Burkina Faso Ibrahim Traore matsala da mulkin nashi na soja. Masu sauraro, wasu rahotanni sun bayyana cewa ma fa halin yanzu dai Alassane Ouattara ya riga da ya mutu tun bayan juyin mulkin da aka masa. Amma dai masu saurare, menene gaskiyar wannan al'amari? Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin zafafan rahotannin namu dai, tare kuma da wato dai sa muku wa'annan bidiyon wa'annan mutane, yayin da su ma tabbas ba suke wato dai yin zafafan martani da kuma dai wato dai tura wa 'yan Najeriya saƙo.
Ibrahim Traore matsala. In ba manta ba, shine wanda ya taɓa Faransa lokacin da Ibrahim Traore ya tafi Rasha. To shi ma dai yanzu layin ya biyo ta kansa, domin kuwa ana ta raɗe raɗin cewa sojoji sun karɓi ƙasarsa. Dalilin da ya sa labarin bai yaɗu ba har yanzu, rashin intanet a wasu yankuna na gurare, domin wasu 'yan ƙasar sun tabbatar da cewa ba su san me yake faruwa a cikin ƙasarsu ba sakamakon wannan rashin network. Amma dai har yanzu babu ingantaccen labarin da ya nuna cewa an yi wannan kuɗin, ma'ana an sauke Alassane Ouattara, duk da wasu daga cikin masu ba da labari suna faɗin cewa Alassane Ouattara ma tuni an kashe shi. To jama'a, menene ra'ayin ku dangane da wannan? Kuma wanne yunkuri kuke ganin 'yan Afirka sun yi domin tsayuwarsu da kafafuwansu? Ku ajiye mana a comment section.
To alhamdulillah jama'a, kun san abin da yake faruwa a Ivory Coast kuwa a yanzu yanzu nan, ko kuma in ce tun safiyar jiya, tun daren jiya har zuwa cikin daren nan? A labaran da yake zuwa mana, ƙananan sojoji sun fusata, sun kutsa babban birnin Ivory Coast, wanda suka kwana suka yi ne suna ba ta kashi da wannan sojojin ƙasar, wanda an kashe rayuka da dama, har an samu nasarar kashe Chief Army Staff, wato shugaban sojojin ƙasar gabaki ɗaya, wanda ƙananan sojojin nan suka harzaka, suka zuce, suka nufi gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka ba a san inda Alassane Ouattara yake ba. A yanzu dai magana da muke gaya muku, juyin mulki ya tabbata a wannan babbar ƙasar ta Ivory Coast. Hakan ya biyo baya ne inda ƙananan sojojin, ko kuma ya ce inda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan 'yan ta'addan sama da 2,000 da aka tura su cikin Jibo, wadda take ƙasar Burkina Faso, wato an rene su ne a cikin wannan ƙasar ta Ivory Coast, kuma an ba su makamai ne aka tura su wannan ƙasar ta Burkina Faso, wanda suka yi samu ɗan nasara na kaɗan, wanda daga baya gwamnatin Traore ta samu nasarar fatattakar su, ta kama na kamawa, inda a tambayar da ake musu an samu 'yan ƙasar wannan Venezuela da kuma 'yan ƙasar Ivory Coast wanda an rene su ne a wannan ƙasar. Kuma daman already ita wannan ƙasar ta Ivory Coast akwai sansanin sojojin America da sansanin Faransa, wanda duk wani bayanan sirri da wani kitimarmara da ake kullawa da ake kulla Ibrahim Traore ya taso ne daga wannan ƙasar ta Ivory Coast, wanda ƙananan sojoji ne wanda muke gaya muku cewa idan kuka so za ku iya yin irin abin da ya faru a yanzu a Ivory Coast, wanda su ne suka harzuka, suka tara motoci, suka ɗauki bataliyan motoci, suka nufi wannan babban birni inda shugaban ƙasar yake, inda suka kwana suka yini suna ba ta kashi, suka samu nasara ko suka kusa gidan shugaban ƙasa. A yanzu haka Alassane Ouattara ba a san inda yake ba. Kuma a yanzu haka Chief Army Staff, kamar ka ce Christopher Musa, an ga bayan shi a Ivory Coast ba. A yanzu haka kuma yan ƙasar sun fito suna murna. Kuma a yanzu haka an gama juyin mulki a wannan ƙasar, kuma hakan ya biyo baya ne bisa irin tonan asirin da Alassane Traore da kuma shugaban ƙasar Mali da na Nijar, yadda suke wayarwa al'ummar Afirka kai akan cewa su farka, su rabu da wannan turawan, zalunta su suke yi. A yanzu ne haka akwai ƙasashe kusan guda uku wanda suna ƙoƙarin jawowa su jone da wannan ƙasar ta Burkina Faso da Nijar da Mali, musamman ma har da Senegal a ciki, don su ma yanzu haka sun fitattaki turawa, kuma sun raba duk wata alaka da take tsakaninsu da Turai. Kuma a yanzu haka ita kanta Ivory Coast nan ta ɗauko hanya. Ya ku 'yan daudin Najeriya, muna fa kallon ku, kuma kuna ganin abin da duniya take ciki. Mu mun tabbatar da cewa duk wani matsalar tsaro ku ne sila. In kun ga dama za ku iya canjawa kamar yadda ake so a kamar yadda aka canja a Ivory Coast. Idan kuma kun ga dama za ku ci gaba da bari ana kashe 'yan uwanku da danginku, kuna tsaye kuna kallo. Saboda haka jama'a, a sa Ivory Coast a cikin addu'a.
A yanzu haka ta yi free, ita ma ta dawo hannun mazaje, ba nuku, ba munafurce munafurce. Yanzu dai da kaɗan kaɗan ana matsar da su. Ku kuma muna kallon ku, idan kun so ku gyara, in kuma da ku ne ake haɗa baki ake kashe arewa, to za mu gani.
To dai Allah ya kyauta. Masu wurare, waɗannan su ne na rahotannin da za mu kawo muku a daidai wannan lokacin kenan a cikin wannan tashar ta mai albarka mai suna Malik Hausa TV. Sannan da ta saba kawo muku zafafan sahihan ingantaccen sahihan labarai a koda yaushe. Masu wurare, sai ku danna ƙararrawar sanarwa dai domin ku ne nan na farko da kuke ganin labarukan namu da mun ɗora a kowane lokaci. Masu wurare, kada ku manta dai. Mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Allah ƙara ɗaga musulunci da musulmai, Allah ƙara rusa kafirci da kafirai. Naku har kullum Malik Hausa TV. Mu huta lafiya.